To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kun ga yadda sharhin jaridun namu wato ya kasance a yau. Yanzu kuma lokaci ne da yake za mu shiga muku da bako don mu tattauna akan al'amuran yau da kullum. Ya ta barkamu da
To Lukuru, barka da. To jama'a, yanzu haka muna tare da shi Honorable Ahmad Aruwa, kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano baki ɗaya, kuma mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin, wato mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa baki ɗaya, inda za mu duba wasu manya-manyan manufofi na gwamnatin shugaba Tinubu da ma tsare-tsarenta tun daga farko har kawo yanzu. Honorable Ahmad Aruwa, muna maka barka da shigowa a cikin fili.
Assalamu alaikum.
Da fatan an yi so lafiya, Honorable.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya ibada kuma?
To alhamdulillah.
To Allah ya karɓi ibadun mu baki ɗaya.
To kai tsaye, Honorable, za mu duba tsare-tsare da ita manufofin wannan gwamnati, wanda da kai abubuwa da yawa da suke shige wa mutane kai, har da mu 'yan jarida ma baki ɗaya mu jiyar ta kaya. Farko, bayan da aka rantsar da ita wannan gwamnati, akwai shiri na musamman wanda da turanci ake cewa Key Performance Indicator, wanda shugaba Tinubu ya kafa shi ga dukkanin wato majalisar jami'an majalisar zartarwa ta ƙasa baki ɗaya, wato ministocin shi kenan, wanda ya ce kowane minista za a bi diddigi a ga irin ƙoƙarin da ya yi, in bai taɓuka abin kirki ba kuma zai sallame shi. Hadiza Bala Usman ita ce coordination minister, wato minister da ke bin diddigi na ayyukan waɗannan ministoci na majalisar zartarwa ta shugaba Bola Tinubu. Ina wannan shiri yake? Kana ganin ana bibiya ganin kamun ludayin irin abin da ministocin ke yi, ko dai babu shi a ƙasa?
To jama'a, assalamu alaikum, musamman masu sauraro na da kuma kallo na a daidai wannan lokaci, dukan mu ne mana barka da walhaka. Kamar yadda ka faɗa, gaskiya ne, wannan gwamnati ta mai girma Bola Ahmed Tinubu cikin ikon Allah ta zo kamar yadda ka sani ƙasa da watanni 8 ko 9. Kuma a lokacin da Allah ya kawo shi bayan an zaɓe shi, ya zo da manufofinsa da kuma tsare-tsare. Kuma a cikin abubuwan da yake bayani shine shi mutum ne wanda duk abin da ya sa a gaban shi na aiki ne ko na wasu abubuwa muhimmai, to baya wasa. Shi yasa a wancan gaban ma, bayan an rantsar da shi ya fara aiki din, ya sanarwa ministoci cewa to kowa fa yana da target, kuma zai ci gaba da kallon me kai. Daga ƙarshe idan ya ga cewa abubuwan da kake ba daidai ba ne, ba mamaki kuma a samu canje-canje. To na farko dai, ta yadda gwamnatin ta zo, kowace gwamnati ce a duniya idan Allah ya sa ta zo, akan yi mata uzuri na ɗan lokaci, saboda kamar gida ne za ka tare sabo fil.
Amma Honorable, kafin ka ci gaba, muna tsari na demokuraɗiyya, wanda kuma a demokuraɗiyyar da aka ɗauka cikin kwanaki 100 ma ana bayyana irin ƙoƙarin gwamnati a measuring irin performance, ƙoƙarin da ta yi cikin wannan wa'adi. Su ma kuma da kansu shugabannin sukan gwada manya-manyan ayyukan da suke cikin kwanaki 100. Ba gani yanzu muna wata 9, a cikin watanni 3 kawai za a iya cewa an gane inda wannan gwamnatin ta dosa, ko kana ganin ba a isa a auna gudun ruwanta ba?
Eh to, kowane mutum yana da tsari. Ita kuma gwamnatin tarayya, musamman abin da kake kira Najeriya, magana ce babba. Bai kamata ka sa ni gidan talabishin ko wani babban mutum ya zo nan ya faɗi maganganun da ƙila ba daidai suke ba, ko dai don ya daɗaɗa wa al'umma ko kuma ya daɗaɗa wa waɗansu mutane. Ya kamata mutum ya fito da gundarin abin da yake da akwai ne domin duniya ta gane kuma al'umma su gane, sai su ƙila su yi hukunci, su zama alƙalai. A lokacin da Najeriya, ko in ce sanda aka karɓi mulki, musamman sanda aka rantsar da shi Bola Ahmed Tinubu, ya zo ya tarar da wasu tsare-tsare wadda tsohuwar gwamnati ta jam'iyyar APC ita take aiwatarwa. Wani ya yi wa mutane daɗi, wani kuma bai yi wa mutane daɗi ba. Kuma duk lokacin da ka zo a matsayinka na shugaba, za ka kai kallo na tsanaki ne, musamman ita wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Ko nan Abuja kaɗai aka baka da shi, a ce kawai ka kula da Abuja, kai wasu abubuwa, za ka ga abu ne saboda yanayi. To ballantana ka duba faɗin ƙasan nan da kuma akwai gabas, akwai yamma, akwai kudu, akwai arewa, kuma ƙabilu ne daban-daban, sama da ƙabila ko yare sama da 500 da wani abu kake da shi. So yana da matuƙar mahimmanci sai ka nutsu, ka fahimci ma me ka samu, me ka taras, me za ka yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da gaskiya shi Bola Ahmed Tinubu, bayan an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, ya tsaya. Kafin ya zo ya san wasu abubuwa da yawa da suka faru.
Musamman duk lokacin da ka gaji wani a gwamnati, jam'iyyar ku ɗaya, tafiyar ku iri ɗaya, wanda shi Bola Ahmed Tinubu ya zama kamar jagora ne na jam'iyyar APC, kuma kamar shi ne ma ya jagoranci duk wani abubuwa da aka yi tun daga farkon a shigowar Buhari a matsayinsa na shugaban kasa, yana kamfen da sauransu.
Taka rawa wajen
Kusan duk shi ne kamar uban kowa a cikin harkar, magana ta gaskiya. Ya ba da gudunmuwa mai ƙarfi wajen ɗauko shi kansa ya zama shugaban kasa, da kuma bayan ya yi tenuwa ta farko, tenuwa ta biyu, haka ɗin da ya ɗora har kuma dai cikin ikon Allah, Allah ya kaddara shi kuma ya zo ya gaje shi.
Wajen zama shugaba Buhari.
To abubuwa lokacin da shi mai girma Muhammadu Buhari yake jan ragaman Najeriya sun faru da yawa, kuma ba daidai ba ne ko ma wace jam'iyya ce, kuma kowane waina aka toya, idan mutum ya zo ya sauka kuma ka dawo kana ta faɗan laifuffukansa ko an yi kaza ba a yi kaza ba, illa iyaka dai kai da Allah ya ba dama sai kai gyara.
Kai gyara kenan.
To wani gyaran yana da wahala. Abinda aka taras, musamman ita duniya yanzu ta ci gaba, Turawa, duk ƙasashen da kake gani a duniyan nan yanzu, wallahi Turawa ne suke jan ragamata.
Turawa sun shiga.
Za ka kaddara kaman shugabanninka ne, tunda akwai policy ɗin nan da yawa mutane in ba an warware shi ba, ba sa gane menene wato tsarin Turawa.
Kana gani bai kamata 'yan Najeriya su ta zargin shugabanni ba saboda akwai wata igiya ta Turawan duniya kan
Ai akwai ta. To ita ce babban abin da yake damun su shugabannin. Ya kamata su fito, wani abin dole sai suna zuwa su ne wa al'ummar su bayani don su fahimce su. Idan yanzu misali kamar kasashenmu na Afirka, Allah ya kaddara mana muna da arziki, amma kuma ba mu san yadda za mu sarrafa mafiya yawancin arzikin da Allah ya ba mu ba. Musamman yanzu ka je Zamfara, me yasa ake ta yawan faɗa ne a Zamfara? Tun farko ma mai janyo? To akwai sinadarai, akwai gwalagwalai da Allah ya ba wannan yanki, ya ba wannan jiha, suna nan azube. Idan ka je kamar Plateau, da akwai irin su kuzaɗin nan da su wane.
Amma Honorable, kayan kai nisa, Bahaushe na cewa kamar da ɗan gari kan ci gari.
Na'am.
In ka ce akwai jajjayen Turawa wa'anda suna da manufofi da tsare-tsaren su a irin ƙasashe na Afirka, a nan gida Najeriya ma shugabannin wasu akan zargi cewa su ma da su ake haɗa kai madadin a yi makasai.
Shine.
To don haka kaga dole kenan 'yan Najeriya
Dama da ka banni na zo din zan gaya maka actual yadda al'amuran suke in kai haƙuri.
To, ga filin.
Na farko, ai ba wani mahaluki ma da ya shiga ya sai ya zo ƙasarka ba tare da umarninka ba, tunda kamar yadda ka sani duk duniya kowa yana da tsari a ƙasarsa. Mai girma Bola Ahmed Tinubu shine shugaban tarayyar Najeriya. Ba wani bature daga America ko daga Ingila ko daga ina ne da zai zo ba tare da sahalewarsa ba. Kamar yadda shi ma zai tafi wata ƙasar dole sai sun sahale masa. Amma abin da nake so in ce, policy ɗin da ya zo ya taras, wancan gwamnatin da ta shekara 8 tana da tsare-tsare da ta ɗauko daga ƙasashen duniya. Musamman yanzu ka koma kan abin da ya shafi tattalin arziki, ai an je an cicciyo basussuka kala-kala. Basussukan nan ba wai guri ɗaya ake samu ba. Kaga akwai wata, wato za ka iya cewa kamar IMF, kamar wasu al'umma ne da suke su kawai abin da suke a duniya wannan ɓangare su ba wa ƙasashen da suka kamar marasa arziki To su ba su basussuka, kuma duk basussukan da za su baka sai sun sa maka condition na kaza ne, kuɗin ruwa kaza ne, albarkatunka za ka mai da abu kaza.
masu ƙaramin ƙarfi.
Duk conditions ne sai ka yadda. Musamman yanzu misali kana da harkokin ilimi a Najeriya, za ka ce to harkar ilimin ka ga yadda su za su baka condition din ga yadda za ka mai da shi. Kana da buƙatar dala biliyan kaza, amma in mun baka za ka biya mu a shekara kaza. Sannan kuma abubuwan da kake yi za mu duba mu gani, universities ɗinka ya suke, ya kake tafiyar da a harkar ilimin kaza. Su gaya ma condition ka yadda ka sa hannu, sannan su ɗauki kuɗi su baka. Daga inda ka zo ka kauce, suna kallon ka, ka kauce wannan abin da suka ɗora ka akai, to ka fara shiga matsala da su. To basun nan kuma bai tsaya a waje ɗaya ba. Za ka ga akwai Rotary Club, akwai wane ne, duka basu suka ɗaya kala.
Honorable, kana so ka ce kamar irin basussukan da gwamnatin ta ciwo a baya wanda shugaba Tinubu zai tadda su ya hana irin ci gaban da muka yi zaton za mu samu a gwamnatin shugaba Tinubu a cikin kwanaki 100?
To maganar gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da nake so daman haskawa 'yan Najeriya, musamman ma masu sauraro na.
Shine har yanzu ba mu gansu ba.
Wani zai ce kai da Allah rabu da su, kullum wannan labarin haka ake gaya mana, haka shekarun nan suka shuɗe ba mu ga komi ba. Ba wanda aka yi tanadi a duniya Aka ba shi kyakkyawan mam misali da cewa idan ya zo Najeriya an gama da ita, ta gyaru, kowa zai ci abinci, ya yi bacci, ya samu harkar ilimi da lafiya, irin mai girma shugaba Muhammadu Buhari. Amma saboda wannan sarƙaƙiyar da ke ciki, shi ya gada daga hannun Jonathan, ya zo ya tarar da abin da ya tarar na basussuka, shi kuma ya ɗora. Ana da kyakkyawan zaton za a yi kaza, za a samu ruwa, za a samu wuta, za a samu tsaro, za a samu kaza. Abubuwan suka zo suka tafi shekara 8 babu. Yan arewa muna ta kuka da sauransu. Tinubu ya zo ya karɓa yanzu watanninsa 8 zuwa 9. To ko da ma kurakurai aka yi a wancan gwamnatin, kafin Tinubu ya gano ya fara gyara wannan kurakuran, abu ne da zai ɗauke shi lokaci. Akalla ka kaddara idan ka zo kana sabon shugaba, kafin ka fara yin wani abu da za a ce an ji ɗuriyarka, ana taya ka murna, ana godiya, wallahi sai ka ɗauka kanka lokaci, ɗauki ma shekara guda, ka gano cewa bashin nawa aka ci, ina matsalar take, ta ina ne harkar tsaron nan ta lalace, su waye kaza. To amma saboda yanayin da muka shiga a Najeriya, mun daɗe kama a cikin matsala ko kuma a cikin problem na rayuwa, tun da ina zaton na rashin tsarin ma gwamnatin ba za ka iya ɗaukowa tun daga, ni dai ina zaton za mu iya cewa kila in a soja ne, zan iya ce maka tun daga lokacin Babangida shine ka samu ɗan sauƙin ayyuka, ga su nan aka yi Abuja, aka yi hanyoyi masu guda biyu, aka yi universities, aka yi kaza, aka yi kaza.
rashin tsarin harkokin
To bayan nan ai an zo an shiga dimokuraɗiyya lokacin Obasanjo, ana maganar wutar lantarki a Mambila, an sa biliyan kaza, babu kuɗin, an share guri, ba a yi aikin ba duka. PDP ta zo ta shekara da shekaru.
Shekara sha
Bayan an zo, Jonathan ya zo. Jonathan ya yi ƙoƙari, ka gani ba dan jam'iyya ta ba ne, domin ya riƙe economy din. In ka duba shinkafa ba ta wuce 6,900 ba. Idan ka duba a lokacin nan siga bai wuce 6,000 da wani abu ba. In fact, shinkafa ma ta waje ne ake sayan ta 9,000.
Siminti.
A wannan lokaci ne aka ƙara kuɗin mai. Jonathan ya zo da 'yan Najeriya suka yi kuka, aka ce a rage, kuma ya riƙe abin a haka aka dinga tafiya. Amma da ihu aka dinga yi, ana cewa wannan mutumin shine Boko Haram, shine kaza. Ya tafi, Allah ya kawo Buhari, abubuwa suka sake lalacewa, suka rikici, aka kawo har iya inda aka zo. To wanda ya zo yake so ya gyara shine Bola Ahmad Tinubu. Kuma gyaran da yake so ya yi din, ya gano ina bashin nawa aka ci, tunda da ya kila mai sauraro na da kallo na zai mun uzuri cewa kila tunda Tinubu ya zo ya ciyo bashi sau nawa ne yanzu a wata 9? Sau nawa?
Ko kuma Bashikan da aka shuwa a gwamnatin me aka yi da su?
Ka gane? To in aka ɗauko wancan basussukan da aka ci, me aka yi da su? Kila yana duba wannan. Shi yasa duk gunda ya ji matsala wane da an ce ya ci kuɗi, sai ce a cire shi, sai ya ɗauko wani. Kwana-kwanan nan na zaton akwai MD da ya shafi harkokin wutar lantarki na karkara wanda aka ce ana zargi Salihu Jo, ana maganan zargin kuɗaɗe wajen biliyan nawa ne.
Shugaban Ahmad Salihu
To kaga Na farko yi kore su, kuma ya ce a bincika, EFCC ta bincika.
Biliyan 1 da miliyan 200.
Akwai Ima Edo ɗin nan, wannan yarinyar wadda kaga woman leader ce ta jam'iyyar APC ma ta kasa.
Beta Edo.
Betta Edo.
Tun da ka kawo yanzu haka dama tana cikin batun da zamu duba.
Ka gani? To kaga wai ina ba da misalai ne da irin
Kusan an sauke ta, an dakatar da ita, ana kan bincike da ita da Halima Shehu. Amma ita Betta Edu ba a kai ta kotu ba har yanzu. Tun da aka bincike, 'yan Najeriya ba su ƙara jin da aka dosa. Ban sani ba ko ku 'yan cikin gida kuna sane da binciken da ake Betta Edu, kuma kun san inda aka tsaya.
To babban matsalan, dole mu 'yan arewa sai fa mun yi haƙuri da zargi, sai mun yi haƙuri da maganan ƙabilanci, domin mu muka fi kowa shugabantan Najeriya 'yan arewa. Don ka ɗauko tun daga lokacin Sardauna, ka to lokacin Shagari, mai yiwa lokacin kana ɗan ƙaramin yaro, ka dawo ƙasa a sojoji, ga Babangida, ga Abdulsalami, haka haka, za ka ga a jerin mu ne muka fi kowa yin shugabancin Najeriya a arewa. Don kusan sai da na ji ana ce muna matasa, mu a Najeriya kawai abin da muka fi iyawa shine mai mulkin ƙasa, kuma da haka ɗin ne. To idan ba mu haƙura da yawan zargi da kawo abubuwa na ƙabilanci ba, to za mu sha wahala. Kaga kaman kalmar nan da kake tambaya ta, waɗansu yanzu ɗauka suke saboda ita wannan matar ƙabila ce, ƙila ana tunanin ta yi laifi, Amma ba a ji komai ba. To ai duk abin da aka ce an tura shi gaban jami'an tsaro su bincika su tabbatar, to ai kaga baka da abin da zaka iya sai sun gama sun kawo rahoton su. Idan yanzu aka yi mata hukunci, sai aka zo aka tara kuma abin da ake zarginta da shi ba gaskiya ba ne, tana da yanci ta tafi kotu ta nemi abin da aka yi mata na ba daidai ba. Idan ka ɗauko yanzu kaman wannan wadda ta riƙe Halima, ba Halima sunanta, yar Bauchi ɗin nan wadda nake zaton kamar ta auri somebody a Bauchi.
Halima Shehu. Delu Yakubu.
Ita ma dai Na'am.
Sadiya Umar Faruk.
Sadiya Umar Faruk. Ai kaga ita kanta akwai bincike da EFCC ta je gaban EFCC akan abubuwa daban-daban da ake bincikarta da shi, amma tunda ba a gama ba, ba za ka fito da sakamako don kawai kana so a ce arewa da kudu da yammaci da kaza akwai laifi ba.
Amma ka san Honorable, a tsarin demokuraɗiyya wasu suna ganin idan ana jan kafa game da bincike, kamar ana so a yi kamar yadda Bature ke cewa "justice delayed, justice denied".
Ka fahimce ni?
In ana ta jan kafa, kamar akwai abu manufar da gwamnati ke nufi, ko ba a son a hukunta su, ko kuma ana bin a so abin ya bi ruwa.
To kamar har ya fi sauƙi da abin da Tinubu ya shigo da shi a yanzu da abin da mai girma Muhammadu Buhari ya dinga yi. Kada ka manta, ku 'yan jaridu kun yi korafi da yawa akan cewa ga mutane suna laifi a lokacin Buhari amma ba a hukunta su. Shi ko wannan yanzu ne da ya je ya ga laifin, yanzu yanzu nan za a maka hukunci. In na kora ne, a kore ka, a tura ka gaban EFCC ko 'yan sanda su bincike ka. Kuma kafin gobe ya naɗa wani a wajen, domin kar ma ka samu opportunity da za ka dawo gurin nan ka zo ka dinga ɗan yin wani abubuwa ko kai kamun kafa ka, ina cire ka zai sa wasu.
Ko kai kamun ƙafa ka
Kaga ashe kenan akwai bambancin shugabanci. You see, dole ne mutane mu 'yan arewa sai fa mun yi haƙuri. An cusa wani abu na siyasa akan shugabancin ƙasa.
Wanda kana ganin bai kamata mu daga kallon shi.
Wallahi ba daidai ba ne, za mu sha wahala. Ɗaya shine mu an mana uzuri lokacin da Buhari ya zo farko, ca aka ce yanzu ya shigo. Shekara ta biyu a yi masa uzuri, ta uku ma a yi masa uzuri. Limamai ne za su hau kan mumbari a arewa, malamai a gurare daban-daban, Manyan mutane masu arzikin arewa, matasan arewa, a yi wa Buhari uzuri sai dai shekara 4.
Dattawa.
Aka dawo juyi, aka ce a sake yin uzuri, akwai corona yanzu, akwai kaza, a yi masa uzuri. Da aka yi uzuri, shekara 8 ta wuce. Kuma kar mu manta, waɗanda suka zama jigo Allah ya tabbatar mana da wannan mulki a arewa shine mai girma Bola Ahmad Tinubu. Yarbawa ne, mu da su muka haɗu, mu ba mu haɗu da Inyamurai ba ai. Daga mu Hausa har Fulani sai Yarbawa muka haɗu aka gina wannan shugabanci na ƙasa. To now su sun yi haƙuri shekara 8, mu kuma lokacin da ya zo muke ya kamata mu yi haƙurin mu gani me aka yi. To sai aka cusa siyasa.
Sai ba a je ko'ina ba.
Ina so 'yan arewa su gane ne da masu sauraro na ila da wanda za su yi waya, siyasa ta fi yawa a cikin abin da yake faruwa. Domin ko ni ka kai yau na zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, in dai ina so in zauna lafiya, wallahi ba zan yi gaggawa ba. Na farko, tsaron nan, wai me yake faruwa ne? Su wane ne suke inciting?
Honorable, tun da kayi maganar tsaro, akwai batun naɗa ministocin tsaro har guda biyu, dukkanin su da suka hito daga arewacin Najeriya.
Misali.
Da yawa bayan shugaba Tinubu ya ɗauki wannan mataki na baiwa tsohon gwamnoni guda biyu daga arewacin Najeriya mukamin ministoci na tsaro, babba da ƙarami, mutane sun ce dama ba da gaske ake ba. An yi ta korafi ta cewa ba a yarda da inganci da cancantar wannan mutane ba. Hasali ma wasu a jihohinsu ma akwai matsalar tsaron, sun gaza taɓa komai a kai. Aka kawo Badaru, tsohon gwamnan jihar Jigawa, aka kawo Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara, wanda ake ganin ko sam abin bai yi daidai ba na irin barazana da kalubalen tsaro da Najeriya ke fama da shi, musamman kuma arewaci da ake harkar garkuwa da mutane da koran mutane daga gidajensu. A kawo wa'annan mutane a wannan gwamnati ta Tinubu, a ce su ne aka ba ministocin tsaro. Kana da amsar da shugaba Tinubu ya ɗauki wannan matakin na baiwa waɗannan mutanen ragamar tsaro a Najeriya?
To na farko, ko me za ka faɗa ko me za ka yi, inda gun ɗan adam ne, wallahi sai ya yi ƙorafi. Ba abin da za ka yi a duniya. Yanzu maganar nan da nake yi, akwai wani kana nan, ka jira an jima in zai bugo waya, sai ya ce abin da na faɗa ƙila shi bai ji daɗinsa ba ko ba daidai ba ne. Haka ɗan adam yake. Sannan idan Allah ya baka dama na mukami, kowa ya kai, kana buƙatar yadda duk wanda ka yarda da su, wadda za su iya maka aiki, kuma kai ka yarda da hazaƙarsu.
Mutumin da ya gwamna shekara 8, jami'in tsaro ne a jiharsa, kuma yau ka bashi To yanzu ka bashi ministan tsaro na Najeriya, ka ce ba zai iya ba, bayan gogaggen ɗan kasuwa ne, gogaggen ma'aikaci ne, gogaggen ɗan siyasa ne.
security.
Kuma kujerar nan da ake ba da ita, an ba wa mutane daban-daban irin wannan. Lokacin Obasanjo, Kwankwaso ne ministan tsaro, amma a wancan lokaci irin wannan hayaniyar ba ta ta'azzara ba.
Shi ma ba jami'in
Kuma in kai la'akari da abin da ke faruwa na tsaro yanzu, Nijar babu, Burkina Faso babu, kasashenmu na Afirka nan.
Honorable, masu korafi
Bari ka ji, bari mu dan clearing maka wannan area din, saboda kada mu zama a cikin duhu. Ai magana ake yi na waɗannan mutanen sun cancanta su zama, dukkaninsu 'yan arewa ne. Kuma ni na gode wa mai girma Bola Ahmad Tinubu da ya kalli abin da ya shafi arewaci din, ya ɗauko mutanen arewan ya sa. Yanzu idan da a ce Yarbawa ya saka, abin da za a koma ana faɗa, gashi nan ya je ya saka Yarbawa, ana kashe mutanen arewa.
Ba da gaske yake ba.
Sannan Ba da gaske yake ba, kabilanci ne, arna ne su. Haka za a yi ta maganganu kamar abin da ya faru lokacin Jonathan. Jonathan da ya zo na arewacin nan, ci aka shi ne ma Boko Haram. Duk abin da ake yi na arewaci da ake wa 'yan arewa, abin da ya sa aka tsani Jonathan kenan. Kuma bari ka ji, 'yan siyasa ne, manyan 'yan siyasa masu buƙata arewa, su suke fara shafa maka wannan kashin kajin. Lokacin da Jonathan ya zo, suna tare da su Kwankwaso a PDP, suka yi pulling out a wancan lokaci, suka fice, suka rabu da PDP din, suka dawo tare da su Atiku APC. A wannan lokaci suka fara yarfa irin wannan maganganu cewa waɗannan har sanda muka zo a Kano, akwai sanda muke PDP, Kwankwaso suna APC, inda muka yi taro da Jonathan, sai da aka zo aka wanke gurin aka share. So siyasa ce.
Saboda matsala ta zo.
Wai ai kawai su wannan tunda datti ne ko ma me aka fusar abin, to wannan abin da ya zo. Amma an manta mu musulmai ne, malam Shekarau musulmi ne, manya-manyan musulmai ne a gurin.
An wanke shi.
So in aka zo siyasa, ana so kuma a dulmiyar da mutanen arewa, sai a harba musu wani abu, sai a ce yunwa. Yanzu dan Allah, ana yunwa a Najeriya? Ka ce da ya ba kuɗi, amma tun daga Kano zuwa Abuja, wallahi za ka tadda mai sai da dankali a hanya, za ka mai sai da shinkafa, za ka ga abubuwa na abinci. Duk kasuwannin nan inda ka zagaya ga abinci. Inda ake yunwa baka ganin abincin. Abin da babu shine babu kuɗi, babu harkokin da al'umma za su samu kuɗi su yi amfani da shi. To abin da ya faru kuma a nan, su gwamnoni ya kamata su dinga jin tsoron Allah. Tinubu shi ya sauke nauyinsa, domin da aka zo aka ce tallafin mai an cire.
Honorable, Kahin ka je nan, akwai wannan batutuwan ka tsallake tambayar da muke maka ta naɗa wa'annan ministoci.
Barka ji. Na'am.
Mutane suna ganin su wa'annan tsayin gwamnoni sam ba su cancanta su zama ministocin tsaro ba. An ɗauko su daga arewa, eh.
Ni kuma na ce maka sun cancanta. Abin da yasa kuma suka cancanta, dukkanin su gwamnoni ne. Wancan shekara 8 ya yi a jiharsa, wannan ma shekara 8 ya yi a jiharsa, kuma jami'an tsaro ne. Kuma insurgency, ba inda aka sami insurgency har yanzu kuma ake samun irin jihar Zamfara Na 'yan bindiga.
Hare-haren 'yan bindiga.
Ka gane gogewar da wannan damar da tunanin za su iya din, ya ɗauko su ya sa su. Kafin su an sa waɗansu ba su yi performing yadda ya kamata ba.
Amma honorable amma Honorable, baka ganin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari wannan damar kamar ya ba wani tsohon soja, wani tsohon janar retired, ana ganin tsakanin wancan gwamnatin da wannan kamar abu ɗaya ne.
Masanin tsaro.
Me yasa wannan karan ba
To amma duk da haka an yi hakan ne aka tafi Katsina. Lokacin da ya je, kowa ya gani lokacin da ya je Katsina, ai convoy din shugaban kasan ma, kuma wancan ministan na tsaron yana nan. Kuma yanzu a jiha a yanzu ɗin nan, Janar Muhammadu Buhari ya sauka, amma yanzu jihar Katsina ta zama safe? Ai ba ta zama ba. Tun a wancan lokacin ma akwai abin da ake kira balance carry forward ba. Wani abun fa gadarsa akai, an gaje shi kuma yana tafiya. Babban abin da nake so in yi magana, ai an gaji matsalan tun daga lokacin Jonathan matsalan nan take.
Za a gaji matsala ne a gaza
In wannan ya zo zai ce zai iya magani.
To me yasa shi shugabannin
Me yasa Buhari bai iya maganin abun ba shekara 8? Shi soja ne ba.
To ai wasu na ganin da Buhari da wannan gwamnatin duk
A'a, ai wancan ka san ta inda suka bambanta.
Cewar gwamnati ne tsakanin Yarbawa da Hausa, Fulani
Bari ka ji, ai inda suka bambanta, wancan masanin tsaro ne, general ne na soja, ya fi kowa sanin hikimomin yaƙi. Da haka ya ɗebo waɗannan shugabannin ya zuba su, yana ganin kaman za ta canja zani.
Amma bari so nake mutane su fahimta.
Ka daidaita.
Shi fa maganan tsaron nan da duk abin da kake tunani a Najeriya ba fa magana ne na cikin gida ba. Ya kamata al'umma su gane duk ƙasar da take a duniyar nan ta ci gaba, ƙasashen duniya suna nan wanda suke danna musu irin wannan bala'i. Sai ka tambaye ni a ina aka samu makamanto.
To honorable, me yasa?
Wane ne yake kawo makaman? A ina ake sai da makaman?
Ai gwamnatin ita za a tambaya.
A'a, yanzu ai kai tambaye ka nake dan jarida, tunda ita gwamnatin ƙoƙari take ta gane yau za a kama kwantena da uniform na sojoji, in an kama a season, gobe za a kama kaza. Amma ka manta an yi fada a Libya, an kashe Gaddafi. Ka manta mutane na zararowa ta Nijar. Ka manta a bodan Nijar waɗansu suke zama, su ba a Najeriya ba, su ba a Nijar ba, kuma su amfani da irin waɗannan abubuwan na fasa ƙora a shigo da shi a sayarwa irin waɗannan mutane.
To honorable, ka ba da bayani sosai, bari mu shiga wani maudu'in. Mun ga yadda wani sanata, lokacin da ake ƙoƙarin a tabbatar da su ministoci majalisar zartawa ta shugaba Tinubu, ya miƙe ya zargi Nasir Rufai da wani ko tauye haƙƙin wasu masu addini da wasu abubuwa. Shi ne dalilin da ya sa gwamnatin shugaba Tinubu ta ƙi tahiya da Nasir Rufa'i, ko kamar yadda al'umma da yawa daga arewacin Najeriya ke ta zargin da ko wata manufa da ya sa aka ƙi tafiya da shi Nasiru El-Rufai a wannan gwamnati?
To magana ta gaskiya, ni a matsayina na PRO na jam'iyyar APC a jihar Kano, ni ban da masaniya akan abin da ya shafi na ɗaya El-Rufa'i da Tinubu. Menene matsalar? Wallahi ban sani ba. In na shiga wannan, na shiga hurumin da ba na ba. Kuma ita siyasa, kuna cikin tafiya kai da mutum yau, wallahi sai ka ɗan yi gaba, gobe sai ku yi tuntuɓe. Amma ba dole ba ne sai an zo an gaya duniya cewa a gaba kaza ne ya faru ko kaza ne ya faru. Ba mamaki ma shi yanzu El-Rufa'i zai iya ganin cewa shi bai ma da ra'ayi na ya shiga tsarin. Babu mamaki wata 'yar matsala ce kuma ta haɗu, kawai shi kenan kowa ya fushi, duk za a iya. Amma gobe kuma za a iya haɗuwa a ba juna haƙuri, sai ga an ɗora. But amma wherever, ni na kalli Tinubu a matsayin wanda yake son 'yan arewa, domin yana tafiya tare da su a gwamnatinsa. Ya naɗa mutane da yawa, mukamai da yawa. Yanzu misali ka ɗauko NSA, Malam Nuhu Ribadu, tsohon ɗan sanda ne. Duk duniya kowa ya san yadda suka kare da Obasanjo lokacin da yake EFCC, chairman na EFCC. Amma yanzu ka dubi wannan gwamnatin ta ɗauko, ko in ce shi Tinubu ya ɗauko shi bisa amana, wanda fa duk ka ɗauka ka ba wa NSA, National Security Advisor ɗinka, to ka ɗauki farabin rayuwarka na rayuwar ƙasan ka danka masa a hannu ne. Shi kaɗai ne wanda aka ba yanzu daga an yi kaza zai kira gwamnoni ya ce me ya faru. Ko kwanan nan na tabbatar matsayinka na ɗan jarida, kaga ya tara gwamnonin sun zauna, ya kirawo duk service chief ɗin, musamman akan abin da ya faru na kwashe yaran nan da aka yi a jihar Kaduna da wasu gurare. To waɗannan abubuwa yana sa yanzu duk abin da aka yi akwai matakai. Malam Nuhu sai ya zama ya cancanta, ɗan arewa ne, masoyi ne ga shi Tinubu, kuma ya yarda da shi. Sannan ka ɗauko jami'in tsaro na farin kaya, ɗan Kano ne ma, mutumin Bichi ne. Kuma in ka duba ai sun yi aiki da Buhari, amma yana zuwa ya ce a'a, ni na yarda da ingancinka da amana da aikin, za mu ci gaba. Kuma wallahi suna bakin iya ƙoƙari. Wato idan ɗan Najeriya zai fahimce ni ko ɗan arewa, duk inda ka zo aka ce kana da mutum sama da mutum miliyan 200, miliyan fa 200 a Najeriya, sannan kana da sojoji ƙasa da miliyan 1, kana da 'yan sanda ƙasa da miliyan 1, ko in ce maka jami'an tsaro duka ma in ka haɗa ƙasa da miliyan 5. To ɗauki dan Allah dan Annabi, yaya za ka yi ka ce waɗannan mutanen za su iya covering waɗannan 'yan Najeriya? Bata amma tsari ne aka zubar tuntuni. Dukiyar da muke da ita ya cancanta a yi amfani da ita ne wajen empowering ɗin irin waɗannan abubuwa ɗin. Misali yanzu ana cewa ai 'yan sandan jihohi. No, ni ba na goyon bayan wannan, amma ga matasanmu nan.
A taƙaice, me yasa baka goyon bayan a kafa?
Eh, zan zo maka wannan ɗin. Kamar wannan matasan da suke tasowa, duk wannan abin da ake na rashin tsaro, na rashin zaman lafiya, zubar da shi aka yi daga ƙas. Shugabancin ƙaramar hukuma baya aiki, An daina ba su kuɗi, gwamnoni sun riƙe kuɗin local government, manomi bai san da za shi ba, ba incentive da taki, ba taimako. Matasan da suka taso a ƙauyuka, da an ɗebe su aikin soja, ka ɗebe su aikin 'yan sanda, ka ɗebe su immigration. Ba magana ce za ka dinga ɗiban wani abu ka kai majalisa kawai shi kenan. Ga matasa sama da 1000 a Zaria, ka ɗauki wani abu ka je ka kai majalisa, ɗan sanda za a ɗauka, ka ba sanata guda 10, ka ba ɗan rep guda biyar, ka ba waye. A zo Zaria a duba 'yan Zaria, a duba cancantar matasan, a ɗebi mutum 1000 a Zaria.
A ce ku riƙa policing.
Duk abubuwan da za a yi, a yi musu training, a yi musu komi, a ba su bindigogi, a ce musu to allowances za a dinga baku, ba za mu iya ɗaukan nauyinku a matsayin permanent and pensionable ba, amma bari mu fara baku naira 50,000 50,000 duk wata.
A matsayin allowances.
A matsayin allowances. Kuma ka goge, ka fita a gogar da kai sosai, ka iya aiki sosai, a baka horo.
A ba da horo.
Sannan sai ka taho Niger, ka ɗau mutum 1000, ka je Katsina ka ɗau mutum 1000, ka je Kano, duk ka zagaye. Akalla yanzu a ce kana da waɗannan jami'an tsaro akalla kamar miliyan 100 ko miliyan 50.
To ba Su ne a fakaice 'yan sandan jihohi.
Ka fahimce ni? To ai kuɗaɗen da suke zirarewa din suke tafiya, har yasa ake ta zage-zagen yanzu, ake cewa babu tsaro, mutane na talauci, ana jin yunwa, ana kaza. Wane ne ya ce aje ai capital project din? Gwamna ne sai ya je ce zai gada. Me za ka yi da gada? Me za ka yi da ita? Ka ɗauki naira biliyan 10 ka je ka aikin gada, sannan mutanen jihar ka suna jin yunwa.
Kana da matasa miliyoyi ba.
Ga miliyoyin matasa a bakin titi suna shaye-shaye. Shaye-shaye nan suna da aikin yi za su daina.
Amma shi honorable, abin da ya
Idan ka ɗauko maza da mata kamar yadda ƙasashen duniya suke yi, Larabawa kafin su addini ne, amma yanzu Larabawa sun yarda 'ya'yansu mata ma suna shiga aikin tsaro, saboda ba su yarda su lalace ba. Muna da ƙarfafan matasa wanda suke zuwa gonaki. In kuma ka ce ba za su yi wannan ba, fine, ka zo kai musu noman zamani man, ka tsara gonakin, ka ba su aikin
Wani wani kayan ka shiga na tunda wani batu ne daban.
Na'am.
Ila wani lokaci mun yi wannan magana.
Na'am.
Me yasa ba ka goyon bayan a yi 'yan sandan jihohi?
To siyasa ta yi yawa a Najeriya. Da a ce muna da haɗin kai irin na Turawa yadda Turawa suke yin siyasarsu, to da za mu zauna lafiya.
da wayewar siyasa.
Yanzu misali, ni a jihar Kano opposition ne ni, dan APC ne ni, akwai jam'iyyar PDP, akwai wata jam'iyyar, amma gwamnatin da take yin mulki gwamnati ce ta jam'iyyar NNPP. Kuma da tun duniya na kwance ko tuntowa dama rivals ne, akwai gaba na siyasa. To idan yanzu ka zo ka ce gwamnan jihar Kano shine mai 'yan sandan jihohi, in an tashi za a yi wani abu, ko da federal government za su yi wa aiki, idan sun tashi sai an fara cewa a kamo a ruwa, a kamo Muntari Isha ya kasai, a kamo wani.
Amma ga
Saboda me? Saboda ba mutanensu ba ne, ana ganin cewa baka da wani abu da za a yi.
Sannan ga lauyoyi da ga mu 'yan jarida muna ga 'yan ƙungiyoyin kare
gani, son to barkaji, ai na baka misali ne da wannan kamun. Ɗauki a ce akwai wani abu da za a yi na zaɓe na local government ne ko na jiha ne da 'yan sandan nan zai amfani. Ba mu da gaskiya irin gaskiyar da Tura suke da shi.
Su 'yan sandan aikinsu tabbatar da tsaro ne.
To ai ba za su yi ba. Ai duk mutumin da yake da jami'an tsaro nasa na jiha, Shi ne yake da control a kansu, tunda shi gwamnan shi ne chief security officer na wannan jiha.
sai ya juye su.
Dole ake kawo wa na A aikin gwamna za su yi.
Ba aikin gwamnan za su yi ba.
Wannan na gaya maka, ai siyasa ce, ai siyasa. A yanzu ba ina so in ce maka laifi ba ne, amma yanzu idan zaɓuɓɓuka suka zo, wanda ma ba naka na jihar naka ba, idan an zo za a ce ina tsari, za mu fita zaɓe ne babu mai, a za mu fita aiki ne ba abin da za a yi.
Su kansu 'yan jami'an tsaron na gwamnati.
To ya za ka yi tunda aiki za su je su?
To amma ba
Ka fahimce ni? To abin da muke cewa, da a ce an ƙasar kamar an ɗora ta akan turba na amana da gaskiya, to da sai ka iya yin irin waɗannan. Amma yanzu fa lalibe ake a duhu, Bayarbe ne, Inyamuri ne, Bahaushe ne, wai waye zai zo ya ɗora ƙasa akan gaske ne? Shi kuma wanda ya zo ɗin yanzu an kasa bashi lokaci, ana ta hayaniya. An ta inda nake so in clearing maka issue ɗin, Su fa masu hayaniyar masu buƙatar 2027 ne.
Ba ƙasar ci gaban su.
Wallahi tallahi su ne.
Shekarar 2000.
Ai na faɗa maka tsakanina da Allah.
To tun da
An goga, barkaji, an goga a kotu ba a samu nasara ba. Inda kotu ta yi hukuncin ƙarshe, Supreme Court, ka ga magana ta ƙare, ita ake ce kotun Allah isa. To tun da ka zo ka gama wannan babu, to bari mu fara tunanin ya zan yi kuma wani ba zai samu nasara ba, don in Allah kai mu lokaci kaza ni a gane ni ne mutumin kirki. Zan sha maka alwashi yanzu, ka rubuta kuma Allah ya raya mu. Yau in ma ba Bola Ahmad Tinubu ba ne yake mulki 2027, duk wanda Allah ya ba wannan kasan, wallahi sai ya bi policy din tura wannan. Na farko,
Kahin ka shiga wannan ma wani batun ne daban, honorable. Menene manufar ɗauke wasu manyan ofisoshi daga Babban Bankin Tarayyar Najeriya da ɗauke hukumar nan ta, wato manyan ofisoshi a hukumar nan ta kula da harkokin rarraba man fetur a kan tudu ta ƙasa daga birnin Abuja? Shugaba Tinubu ya ce su koma Lagos. Shi ma 'yan arewa da yawa, tun da kai mutumin arewa ne, ka san halin mutanen mu, ka san korafinsu, ka san kukansu. Ya za ka iya wanke jam'iyyar APC da ta wannan shugabanci na ɗauke wa'annan manyan ofisoshi daga birnin Abuja zuwa Amma da sauran wasu hukumomi da su ma an ce ko suna na a rubuce, kila ko lokaci kawai ake jira, ko kuma ana duba ta ina za a bullo su ma a ɗauke su daga arewa a maida su cikin ƙwarai
To bari fara maka da To duk kaji siyasar, duk wannan ita ce siyasar da ake taimana a arewa. Idan baka manta ba, Sarki Sunusi ya riƙe Central Bank, gauna ne na Central Bank, kuma yana cikin wanda suka yi wannan policy din na a ɗauke wannan abun a mai da shi, kuma ya goyi baya lokacin da aka yi. Ya faɗa da yawa abin da ake wa 'yan arewan, in ma ya zama matsala ne da 'yan arewan ake haɗuwa ake yi. Kuma bari in baka hujja kafin baka ansa, tunda na baka na ɗaya. Wai ba mu da sarakuna arewa ne?
Da sarakuna 'yan siyasa ne.
A'a, dan saurare ni.
Sarakunan da ke magana yanzu, sarakunan da in sun yi magana kwana kaɗan yawa za ka ga an ba su dogon takarda a ce an kwance maka rawani.
Ai da ka saurare ni. Mana. Ai a matsayin ai yanzu kai ai ba yanzu kai ai ba kai ne mai bada ansan ba, ni tambaya ne maka.
To muna da sarakuna.
Yawwa. Lokacin da muke da manyan sarakuna irin na da, irin su Allah ya ji kan Sarki Ado Bayero, irin su Sarkin Zaria waɗanda suka rasu, Shehu Idris, da manya-manyan sarakunan, duk lokacin da suka kalli abu ba daidai ba, sukan haɗu ga baki ɗayansu su zauna da sarkin musulmi ko na wancan lokacin, su je su ga shugaban ƙasa, kowaye, ko na soja ne ko na farar hula ne, cewa mu muna ganin abubuwa a ne mana su a arewacinmu ba daidai ba, wai me yake faruwa ne? Ƙimarsu da darajarsu da matsayinsu yakan sa ko da abin nan san zuciya yake so ya yi, wallahi zai ce ya janye. Me yasa aka daina yanzu? Ɗaya kenan. Ina 'yan bokonmu da manya-manyan masu arzikinmu na arewa? Duk karkaban ansa sau nake dan na ga bakin ka kai ma motsi yake. Na kama maka wannan hujjar da cewa ba su je ba, ba sa yi, to babu wani dalili kuma da ɗan arewa zai dawo shi gida ya zo yana ihu shi kaɗai.
Shi talaka.
Bayan ya san cewa yana da wakili da ya dace ya je ya masa wannan aikin yaƙi. Talaka da ke arewacin Najeriya, ko ofishin shugaban ƙaramar hukuma wani bai san inda zai je ba, ballantana ya je ya nemi haƙƙinsa, balle ya magana akan haƙƙin. Bai isa ya je gidan sarki ko hakimi ya ce na zo neman haƙƙina na abu kaza ba. Amma waɗannan mutanen da suka amfani wannan abin, kuma suke da 'ya'ya a irin waɗannan guraren, kuma suka yadda cewa Najeriya nan tamu ce, tasu ce, suna nan sun yi shiru, sai a yi duk abin da za a yi, sai in an gama sai su dawo su dinga ihu bayan hari, ana zage-zage, ana gaya wa talaka cewa mu ba za mu yadda da wannan abin da aka yi ba. Sunansa ihu bayan hari. Lokacin da mai girma Muhammadu Buhari
To ko kamar da ake cewa da ɗan gari ɗan kanci gari da 'yan arewa.
To dukka yadda an yi hakan ma, amma abin da Bola Ahmad Tinubu ya yi yanzu na ya ɗauke kaza daga guri kaza ya mai da shi guri kaza, cancancan gwamnati ce kawai.
Da tafiyar da
Akwai abin da za a kalle shi gwamnati a wannan lokacin, yin wannan abin a wannan gurin ba shine daidai ba.
Ɗaukansa a mai da shi gu kaza shine daidai.
To me yasa
Amma barka ji, sai aka ɗauki duk abin da aka motsa da shi yanzu so ake a arewa da kudu. Wallahi tallahi, waɗanda suka yi wa arewa wannan abun ko suke so su yi mata wannan abun, wallahi tallahi ba su soka mana alheri ba, kuma ya kamata su nemi gafarar Ubangiji wallahi.
Saboda kana ganin sun zo da matsala.
Saboda don buƙatar su, wallahi tallahi, barka ji, yau in yaƙi za a yi a Najeriya, wallahi mu arewa ba mu da komai sai dai mu riƙe Ubangijinmu mu yi addu'a. To gaya mun addu'ar malamanka da suke arewa kansa a haɗe yake yanzu na addinin? Wannan yana cewa shi ɗan ɗariƙa ne.
Honorable, kafin ka shiga da tun da wani batun ne daban.
Barka ji, sai na baka wannan ansa. Barka ji, wannan zai ce maka ɗan kaza ne shi. Ba su zauna umbrella ɗaya ma sun yadda da abin da zami ba, ballantana ka ce kana da makami ko kana da kuɗi. Yau duk masu kuɗin arewa sun mutu, wanda suka rage kaɗan ne, irin su Alhaji Aminu Ɗan Tata, sun kuma tsufa. In 'yan siyasa ne, irin su Tanko Ya Kasai a wanda na sani. In ka je Borno, ka je Kaduna, ka je kaza kaza kaza, mutum nawa za ka samu? Wa ake jin kunya yanzu a arewan? Yan kudu suke jin kunyarsa da za su kasa yin abu don mu. To tun da ba mu da wannan, bai kamata 'yan siyasan mu na arewa da suka rage, wannan da suke da yunwa, suke so dole su sai sun mulki ƙasar nan, su dinga jeho mana wani abin da za a zo a hallaka mu ba. Duk kalmar yanzu lokacin da aka da Obi da suka je suka yi shari'a, ka ƙara jin yi magana? Ai Inyamuri ne, suna da control, su suna da shugabanni. Yarbawa duk abin da ake faɗa ɗin nan akan Tinubu, yan Labour ne kawai waɗannan da kake ganin su akan titi da ɗan abin nan suna ɗagawa, tunda su ma suna da bambanci tsakanin Obasanjo da suwaye, amma ba za su iya fitowa su yi ihu ba, suna da control. Gaya mun, arewa nan waye ke tsawatarwa a ji? Wane ne zai ce a tsaya, a tsaya?
Honorable, a gurguje cikin saboda
Ƙungiyar dattawan
Yes, suna yana da gobe in Tinubu ya kira su, zuwa za su.
Akwai batutuwa da yawa, amma cikin minti 2.
Gobe in suka yi, wallahi zuwa za su.
An zargi kai yanzu mataimaki ne na musamman ga Sanata Barau Jibrin, shugaban da ke tallafa ma shi Akpabio wajen jagorancin wannan majalisa. Me yasa aka dakatar da Sanata Ningi, Abdul Ningi, a kudindini kamar yadda 'yan arewa ke hidi a ɗan ƙaramin lokaci wanda ake ganin ba a yi mai adalci ba?
To wannan abu ne da ya shafi majalisa da yawa, ban fiye san, amma tun da ni mataimakin Sanata Barau ne, ka san ita majalisa tana da dokoki. Shi kuma Ningi ya sani, tun da ba tsohon dan majalisa ba ne, ai ba sabon dan majalisa ba ne, ya je majalisa tun daga rep ma ya fara, kuma ya je Senate ɗin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Inda Ningi ya kuskure, shi opposition party ne, duk ko gaskiya yi faɗa, wanda ni ba da wani abu a cikin wannan tun da ban sani ba, ba da ni ya kai ba, abin da za a ɗauka cewa wannan abu ne dai na opposition, wato kamar yan hamayya ne. Da a ce if I were him, da ni ne shi, da wannan abin ya faru, to ba hira zai yi da duniya ba tukuna, da sai ya je majalisan a kullo rigimar tukuna ta yi ɗimi, duniya ta ji.
To ba a ganin in can ne zauren majalisa shi ma shugabancin shi na APC ne?
Ai shi nake so in gaya ma, shi nake so in gaya maka. Ai duk da shugabancin APC ne, akwai ɓangaren mutane da ba sa yin harkar yan APC. Akwai mutanen da wa suke so? Ai yara suka so a matsayin Senate president. Kuma har yanzu waɗannan ɗin da yan APC da yan sauran opposition ɗin suna nan a dunkule.
Kana nan sai haɗa da 'yan waɗan cikin gida.
Kamance ni to da sai ya zauna tukun, su zauna a cikin gida, a jin motsin za su cire Akpabio ne. A jin motsin rigimar na cire shi ne ma akan wannan laifuffukan da ya musu. Ai laifin ba ɗaya ba ne misali. To kaga daga nan duniya sai ta gane Yawwa, to alhamdulillah.
To honorable, kusan lokaci yayi, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Muna tattauna tare da Honorable Ahmad Aruwa, mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin kuma kakakin jam'iyyar APC a jihar Kano. Masu kallo, ku dakace mu, za mu buɗe layukan wayar mu kuma ku shigo cikin filin. Muna dawowa.
To alhamdulillah, insha Allah.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zama.
To jama'a masu kallon barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Kun ga yadda shirin namu ya kasance tare da bako wato kakakin jami'ar APC a jihar Kano wato Honorable Ahmad Arwan, sannan kuma mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban majalisar dattawa wato Honorable Jibril Maliya, wato dan majalisa daga wato arewacin jihar Kano kenan. Ya ta barkanmu da dawowa.
Tumar da lukuru yanzu haka kuma ga makira na farko ya riga ya shigo a cikin filin. Bari mu ɗauka. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga na ke kira?
Iyatawa tare da abokin aiki da babban bako na muku barka da safiya.
Barka da raka, wa ke magana kuma daga na ke kira?
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa na jihar ta Kwantagora.
Alhaji Abubakar dan Hausa daga Kwantagora ta jihar Neja, muna tare da kai.
To ai na ɗauka yau babban bako yadda ya shigo, na ma ɗauka zai ba 'yan Najeriya haƙuri ne bisa ga ibtila'in da APC ta afkar da mutane, sai na ga har wata kwaskwari ma yake sai mana wadda ba ta shiga.
Na'am.
To ni tambayar da nake so mashi, yadda ya ce Jonathan ya babbashi, to ai yadda yake masanin mai ilimi yana da kyau ce mana ya babbashin kaza, Buhari kuma ya ci bashin kaza, ya ba kasa da kaza. Sai mu duba mu ga bashin da aka ciwo an yi aiki da kanshi ko APC ta sace ne. Wannan kenan. Sai Tinubu ya dora ga inda aka zo a wurin yana ƙara ciwo bashi har yau ana matsar da al'umma. Amma yana cewa saboda kotun koli an je ta yanke hukunci. To ni dan PDP ne a taƙaice don faɗa mashi. Shi ya sa watan mu duk abin da aka yi muna ganin bai yi daidai ba, matsar da al'umman da muka ce an yi muna yi ne don hamayya, ba gaskiya ba ne kenan. Kaga ashe in shi zai ba da shawara kamar da yake da shugaban kasa, to kaga yan Najeriya ko kuma arewacin Najeriya ba za su ji daɗi ba.
Na'am.
Saboda bai yiwuwa a ce don an ce gyara kayanka ka ce an ce sauke mu raba. Ai ko da komi adawa ka komi rashin ƙaunarka da mutum, idan ya faɗi gaskiya ba shi za ka duba ba, abin da ya faɗa maka na gaskiya za ka yi. Kaga kowa ya tabbatar da al'umma sun matsu kuma suna cikin matsuwa. Sai magana rashin cancanta da ya kawo, to na ji daɗi saboda ya goge da kanshi cewa gwamnonin da aka ba sun cancanta, waɗanda aka ba shugabannin tsaro, ministan tsaro babba da ƙarami, ya ce gwamnoni wasu kai wanga ya ɗan kasuwa ne. To da a taƙaice sai ya dawo inda nake maka ya goge, sai ya ce gwamna fa ne marmakon ya tallafa ma al'umma sai ya je ya gada. Sai gada ta biliyan 10, kaga ba ta da amfani kenan. To haka ministan da aka ba su na tsaro ba su da amfani.
A wannan wurin bai yi ba. Bari in faɗa maka, da Tinubu gaskiya yake yi. Ai yadda yake ya cire kwamishinan ministan jin kai. To ya kamata tun ba don ana so a matsar da al'umma arewa bane ya cire su, mun faɗa ba ba. Me yasa ba za a cire su ba? Sannan ai cire wancan ministan da aka yi bai amfani ba. Da aka cire ta, wace rana ne na shari'a ba balle mu saurara. Idan an cire ka, ka ɗauki ka ci amana al'umma, ya ka tafi da abin da ka ɗauka kenan. Ita APC ya ka tsare ta kenan. Ai a gurfanar da su gaban kotu, a ce a ji shari'un da kotu ke yi nasu, a yi masu kotu ta musamman. Yadda yake cewa in kai yanzu za mu yi maka, to a ce ya yi kotu ta musamman ta waɗannan mutanen. To amma babban bako, sai na ga abin ya zo kai gida, to ta ya za a yi arewacin Najeriya gyaru? Yanzu da kake magana sarakuna ba su magana ko ba su cewa a mulkin kowa ne ka sani na APC, ai tun da kai kwatanci da shi zan maka da shi. Sarkin Kano, tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido, magana ko yayi ba wani abu yayi ba, magana yayi akan mulki ga yadda ya kamata daidai cire shi aka yaka ya laifi. To faɗa ma wani sarki zai ƙara magana tun da mulki na ta'addanci ake yi? Sarki bai da dama ya ce ga gyara.
Na ɗan amayya ne.
Wai ba wurin shi ba ne.
To muna
Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula.
Muna godiya ƙwarai, Alhaji Abubakar Dan Hausa daga Kwantagora ta jihar Niger. Bako zai amsa wannan tambaya.
To ai ya riga ya ba da.
Hello, bari ga wani. Hello. Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira? Daga murya.
Yatawa, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
Barka da haka, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ina ma babban bakonka barka da zuwa wannan gida mai albarka, Allah ya kuma da shi gidan shi lafiya.
To amin.
Kana tare da Abu Oga mai kantin sauƙi da mu jihar Katsina.
Abu Oga Dabai daga jihar Katsina, muna tare da kai.
Masha Allah, ya ta na ji sharhin kanun da wata kan zan ɓangare guda biyu. Kawar yadda babban bako yake magana cewa a tsara ma'aikatan tsaro wanda za su samu aiki ko ina da ina sun yi a Najeriya. To gaskiya ma'aikatan Najeriya dai mutane ne wanda aka sani da su haka, kuma kowa san su, sun san kusan zama wani lamba ɗaya akan aikin su, sun kima akan aikin su, tsare tsare akan aikin su, suna da ƙwazo akan aikin su. To amma inda kila ke saka gaskiya ba a ba su damar su aiki ba ne kamar yadda ya kamata.
Abu Oga, ka ɗaga murya, ka ɗaga murya kuma ka je kai tsaye ga bayanin da.
Nake cewa asalin su ainihin manyan ainihin hafsoshin ƙasar nan da ainihin 'yan sanda da kuma duk wani mai sa kayan kaki a ƙasar nan yana da himmar ya ƙasar shi aiki, kuma yana da kwaɗayin ya ƙasar shi aiki. To amma tsakanin da Allah, su ainihin manyan gabaki ɗaya da ita gwamnatin ba su goyon bayan su aiki kamar yadda ya kamata. Saboda haka mu matsalar mu a Najeriya ba matsalar waya ƙara ko ma'aikaci ba ne, ma'aikatan mu sun isa su yi mana komi da komi. Amma ba su ƙarfin ainihin kwamfani da cewa za a ce su aikin ba ne, duk inda abu ya kama su tsaya su yi. Inda a ce akwai wannan abu, ya kamata a ce duk gwamnatin ta zo ta tsaya ta dubi ainihin kuɗin da suke ba ma'aikaci na tsaro, nawa ake ba shi, ya ishe shi ya kuɗin da zai kwaɗayi shi, har da cewa in wani ya ɗauko kayan laifi ko wani ya shigo da kayan mugan kayayyaki, zai tsaya ba zai kalli abin da wani zai ba shi ba, zai tsaya aiki tsakanin shi da Allah. Kaga duk ba irin waɗannan abubuwan. Hatta shi wannan matsalar tsaron da ake fama da shi a Najeriya yanzu, ai ya ɗauko salo ne da su waɗannan ainihin ma'aikatan, su waɗannan shugabannin tsaron nan, ai duk su ne ba su san waɗannan abubuwan su ƙare. Amma ya taso ne daga gwamnatin tarayya. In na imani har ga Allah, in ana so waɗannan abubuwan su ƙare, in a yau ɗin nan shugaban ƙasa in ya tsawatar a yau ɗin nan, ya kuma ya ce duk wani wanda aka kama mai laifi, ko zuwa ne ko ɗan gidan wane ne, to a musu hukunci daidai da abin da ya kama. To insha Allah da zuwa sati ɗaya, sati biyu, za a komai ya yi daidai. Hatta bidiyo da ake bidiyo da aka ba shi tsaron ƙaramin hukuma, a tabbatar da shi in aka sake ganin abu ya faru a wannan ƙaramar hukuma, tunda ya tafi kayan aiki, an ba shi kayan aiki, komai da komai an ba shi, to lallai idan a bakin kujerar kuma bayan a bakin kujerar shi za a kama shi a ladabtar da shi, kowa ya gani. Insha Allah rabbi za a ga cewa tsaro ya dawo a Najeriya kuma ana ba doka da oda. Amma a Najeriya
Muna godiya ƙwarai, Abu Oga Dabai.
Ba doka ba oda a Najeriya.
Muna
Ina muku fatan alheri, Allah kuma da ban ya lafiya. Lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai, Abu Oga Dabai daga jihar Katsina da wannan gudunmuwa ta. Ga kuma wani kiran ya riga ya shigo kan layi. Hello? Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira? Ayi magana.
Kana magana da Alhaji Ado daga Jalingo.
Alhaji Ado daga Jalingo. To Alhaji Alhaji Ado daga birnin Jalingo na jihar Taraba, muna tare da kai.
Ni shawara nake son bayar, shawara da nake son bayar shine, shawara nake son bayar akan mutane da suke magana. Ya kamata mu wannan wurin wuri ne na karuwa, wuri ne kuma da mutum zai karu, kamar makaranta ne da sauransu, da kuma magana da zai amfane mu. A daina yin magana wanda yake tsauri da yawa, kamar kalmar ta'addancin nan bai kamata ba. Saboda haka batun maganar cire Sanusi Lamido Sanusi, abin da nake son sani, lokacin da aka cire marigayi Muhammadu Sanusi, APC ne ta cire shi. Saboda haka mutum ya ringa sanin abin da zai faɗa. Mu muna son karuwa ne. Bai kamata a ringa maganganu ana sa kalmar ta'addanci da sauransu ba. Abin da muke so kenan.
To
Abin da zan iya kawo na da gudunmawa kenan.
To muna godiya, Alhaji Ado birnin Jalingo na jihar Taraba, da wannan gudunmawa taka a cikin filin. To yanzu haka dai layukan wayar mu suna buɗe, za ku iya shigowa kai tsaye ku ba da gudunmuwarku. Ga wani kiran ya riga ya zo kan layi. Hello? Hello? Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Suleiman ne daga Rijiyar Malam.
Suleiman daga Rijiyar Malam, wata jiha?
Suleiman daga Bauchi.
Suleiman daga jihar Bauchi, ka ɗaga murya, muna tare da kai.
Jihar Bauchi.
Muna tare da kai, ka ɗaga murya.
Ok, to ba da na yi muna babban. Ba da na gaishe ku, na yi muna babban bako.
Na'am.
Muna tare da su 100%.
To manufofin gwamnatin Tinubu ka aminta da su?
Ah, wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka masu da kai. Allah ya kiyaye su riko. A ni kan na aminta da su, Allah ya kiyaye su riko.
Ka yarda da kamun liddan gwamnatin shugaba Tinubu?
Sosai ma, ba fa kaɗan ba. Sosai ma.
To muna godiya, Suleiman daga jihar
Da gwanin mu Shehu Buba, a gaishe shi, yake wakiltar mu.
To muna godiya, Suleiman.
To na gode.
Muna godiya, Suleiman daga Bauchi, da wannan ra'ayi naka. Yanzu haka dai layukan mu buɗe suke, za ku iya shigowa cikin filin, korafi ko gudunmuwa ko tambaya ga shi babban bako, ku shigo cikin filin. To rabul, kayan wani kiran ya shigo, bari mu fara da shi batun Alhaji Abubakar Dan Hausa daga birnin Kwantagora da ya kira. Ya zargi cewa ko dan nasara da kuka samu a kotun koli shi yasa yanzu Sai kuma batun bashi, sai ya gaya mu nawa ne gwamnatin Jonathan ta bari bashi, kuma nawa ne gwamnatin shugaba Buhari ta bari, ku kuma yanzu nawa kuka ciwo.
Eh, duk na ji shi. To gaskiya abin da yasa shi ba zan
Batutuwa guda uku ne, ba zan haɗe ma duka. Sai batun ya ce jam'iyyar ku ce ta cire Sanusi Lamido Sanusi. Amma kayan kansa tambayar, bari mu ɗauki wannan kiran mu ji ne saboda. Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Daga Jahun ne, jihar Jigawa, a wani na kawo ne kira.
Jafar daga jihar Jigawa, muna tare da kai.
Jahun ko?
Abin da ya sa ban aminta da kamun gwamnatin a wurin na kawo daga gwamnati.
Hello?
Hello?
Hello, muna na'am?
A wurin na kawo daga jihar Jigawa.
Awwalin na kawo daga jihar Jigawa, muna tare da kai.
Yawwa, abin da ya sa ban aminta da gwamnatin Tinubu a yanzu ba. Yadda aka kama ludayin, akwai garaje wajen aiwatar da wasu tsarurruka. Akwai abin da ya kamata a fara yi kafin a aiwatar da wani abu. Misali kamar janye tallafin mai ba laifi ba ne, amma me aka tanadar wa 'yan ƙasa na rage raɗaɗi kafin ya fara zuwa, kafin wannan shi zai hana haɓawar farashi, shi zai hana duk wasu matsaloli da aka shiga, aka riga an shiga. Amma an riga an shiga cikin wata matsalar da wasu tsarurruka suka jefa cikin ƙasar, wanda kafin a gyara kuma sai dai illa masha Allah. Wannan shi ne, amma tsarin suna da kyau, sai dai garajen da ake wajen tsarin shi ne ya haifar da duk wannan matsaloli da muka samu.
To muna godiya ƙwarai, Awwala na kawo daga jihar Jigawa, da wannan gudunmawa. Bako zai yi magana insha Allah kan wani lokaci. To ka kashe wayar ka, Awwala, muna son mu ɗauki wani. To ina ga kusan ga kira na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin filin mu kawo mako. Hello? Hello? To kusan wannan ya kira, muna neman kira ɗaya dai mu ɗauka kana mu koma ga shi babban bako. Honorable, kafin kira na ƙarshe shigo, ka amsa tambayar shi Alhaji Abubakar ko korafi da ya yi kusan jimlace guda uku.
To abin da ya sa shi zan masa uzuri gaskiya, shi ya sa dama a shimfiɗa ta na ce akwai abin da in ka faɗa Wani ko me ka faɗa, sai ya gaya maka cewa shi wannan abin da ka faɗa zunubi ne a wajen shi. Da a ce ba ɗan siyasa ba ne ko ba ɗan jam'iyyar hamayya ba ne, to yana da kyau in ba da ansa. Amma gaskiya a matsayinsa na ɗan jam'iyyar hamayya.
To honorable, ga kira na ƙarshe, bari mu ji kira na ƙarshe.
wadda muka
Hello, hello. To kusan wannan sun bugu sun ƙi magana. Honorable, ka je kai tsaye gaba.
To ka gane, ko me zan faɗa ba zai masa daɗi ba, tunda na farko mun yi takara mun kada shi, na biyu mun je kotu mun samu nasara a kansa. Duk kalmarsa da zai faɗa yanzu kuma yana ɗaya daga Bari ka ji.
Amma za ka ganin inda Alhaji Dan Hausa na jin ka sai ya ce
In yana ji na ma ya ji na. Ai su suke tunzura mutanen arewan ai. Su suke ga 'yan Arewan ba arewa ce ta dame su wallahi.
Kuma ba kishin arewa.
Abin da ya dame su kawai ya za a yi Atiku ya zama shugaban kasa, shikenan. Kuma waɗanda suka fi zafafawa ɗin nan a ƙaunar, to kuma an fi ɓata da su idan tafiyar ta zo nan gaba kaɗan.
In aka ci
A to ba a yi Buhari irin, akwai wanda ya dake daga sama ya faɗo a kan Buhari ya mutu, akwai wanda ya sha ruwan kwata.
Habar soyayya.
Yan arewa sun fi kowa son Buhari. Idan ka ce Buhari ya yi laifi ma kamar sabo kai. Amma yau waye ke zagin Buharin fiye da mu? Kalma ce ka batta ita siyasa in ta shigo tsakanin hamayya.
To batun sarakuna ya ce ka kawo yanzu sarakuna.
To ai wannan wani abu ne, shi ya faɗi wani abu ne na son zuciyarsa. Duk duniya ba wanda ba ya laifi kuma ba wanda ba ya masa hukunci. Idan kai laifi, a to yanzu ga mu, ai Abba yana so ya cire sarakunan Kano, laifin me suka yi su kuma?
A haka ne ko
Kwarai da gaske kuwa. Su biyar din ya ƙwarai, su kuma laifin me suka yi?
Yana so-
To ai masarauta ce aka yanka ta aka samu ci gaba, Kano ta ƙara budewa, aka samu bunƙasar tattalin arziki aka yi wadda duk duniya kuma ana yin wannan. Najeriya nan akwai masu kiraye kiraye ma da ai araba ta gida uku ma. Kanan nan akwai masu kiraye kiraye a kasa ta gida uku. Ci gaba ne misali. To amma idan wani dalili ya zo aka yi mutum hukunci, baka da wani maganin da zaka zo ka ce wai me aka cire shi. Ko Atiku ne ya zama shugaban kasa ko yake gwamna, idan abin da Sarki Sunusi ya yi a jihar Kano in kai masa hukunci, su yawanci mutanen da ke duniya ba su san menene ake yi a siyasar Kano ba. Abin da suke ɗauka kawai in aka zo musu da propaganda sai su ɗauka akan haka. Mu kuma ba ma maganan Kano muke ba, amma abin da ya yi laifi ya yi, kuma laifin da ya yi ya cancanta, kuma ya je an duba laifin, kuma wannan dalilin ya sa ya wuce, wannan ya wuce. So duk wani kalma da zaka gaya a wannan, shi dan hamayya ne, ni na bashi da hamayyarsa matara 2027.
Ko haɗa 2000.
In Allah ya kai mu. Wannan ita ce kawai kalmar da zan gaya. Amma duk wani zance ba zai fahimce ni ba, ba zai gane ni ba, sai mun haɗu dubu biyu da na kada shi.
Sai kun ƙara haɗuwa da To kada ya Kada ya baka kai dai.
A wallahi sai na kada shi. Ka ji na rantse maka.
To bari dai lokacin
20 da 2027 in muna raye zan kada shi, ai dan hamayya ne.
Mu bari lokaci.
Amma waɗanda nake wa bayanin, ina ga 'yan arewa ne abokaina, wanda ni ma ɗan arewa ne, kuma ba inda na zo nan na faɗi wani abu wadda ba na tausayawa abin da ke faruwa a arewa, amma ina faɗan dalilai ne da hujjojin da yasa suke faruwa.
Da yasa suka faru. Da arewa
Da ya fahimce ni da kyau, ca ne basussukan da ake ciwowa a hannun Turawa muke. Ita kanta Najeriya a hannun Turawa take, ko ka yadda ko kar ka yadda, ko ka je ka bincika ko baka sani.
Duk da haka ni zan kare zan kare dan Hausa.
To
Duk da haka nan bashikan da ake ciwo wai ai ba aljanu ke ciwo.
Ai ba mu muka ci ba.
Wa'anda ke ciwo shin ina aka sa kuɗin? Shi bashi Shi bashi to ai amma lokacin
To ina wanda PDP ta ci wancan karan? A ba dan PDP ba ne shi za bai tambayi na Jonathan ɗin da aka da su ba.
Na Jonathan to ai da kanka ka hidi cewa buhun shinkafa nawa yake a lokacin
A amma na ce maka yayi ƙoƙari ya riƙe Tattalin arziki.
tattalin arziki.
Ba yaban PDP ne ba. Ai na ce ni ba dan PDP ba ne, amma a wancan lokacin na yi PDP, shekara ta 6 a PDP tare da Malam Ibrahim Shekarau. Fita na yi, amma na ce Jonathan ya yi ƙoƙari ya riƙe tattalin arziki, har ma na ce an ƙara kuɗin mai ya dawo ma ya rage.
Ba a samu hawa farashi ba.
Me yake faruwa yanzu? Na ce tsauraran abubuwa na matakan da Tura suke ba da bashi a kansu ne suke ɗora musu condition kuma su yarda.
Ai to duk idan ka dawo haka, honorable, shi bashi in ka ci shi, in kaya abin da ya dace da kuɗin, ai ko kaɗan ba za ka ji raɗaɗin bashin ba.
A'a, to ai yanzu yanzu shikenan sai ka zo ka ce ba a yi abubuwa da bashi ba.
Amma
Ake gina maka hanyar nan daga Abuja zuwa Kano, yanzu daga Kano, daga Kaduna zuwa Abuja ba a gama, daga Kaduna zuwa Kano ba a gama ba.
Amma nawa aka kashe wajen bunƙasa noma?
Ko nawa ne?
Nawa aka kashe wajen
Ko nawa ne an dai yi ko?
Mun ga hanya.
Kuma yanzu ba gashi Za ka ji, yanzu Tinubu ne yayi wannan.
Amma yanzu magana da muke
Ai Tinubun da ya zo yanzu ba gashi ya sahale ai Kano, Abuja da sauransu duk ya bada abin, ya ce a gama komi da komi ba.
Amma raɗi ma a yi.
Sannan diga jirgin nan ba ya biya komi ya ce ai ba? Sannan yanzu ba ya zo yana ƙoƙarin ya bada subsidy akan harkar takin zamani ba? Sannan bai ba ma'aikatar gona sama da naira biliyan 100 ya ce a shiga cikin al'amari a swinging into actions ba? Sannan yanzu bai ba da iko ga minista na gidaje Tigwarzo, Muhammad Tigwarzo, da shi da ɗan uwansa cewa su je su gina gidaje matsakaita a bawa al'umma, akwai na kyauta, akwai na kuɗi wanda zaka dinga biya a hankali, akwai wanda zaka biya nan take ai maka subsidy ba? Ai akwai abin da ni abin da na ce.
To Arbal, cikin minti 2, lokaci ya halare mu.
Yawa, a yi masa uzuri.
Cikin minti 2, akwai Awwalu na kawo daga jihar Jigawa da ya kira. Bari mu ɗauki wannan kiran mu ji mu cike da shi, Arbal, wani lokacin ka ba da bai.
To shi kenan.
Hello. To wannan ya kashe. Awwalu na kawo daga jihar Jigawa ce ya yadda manufofin gwamnatin shugaba Tinubu suna da kyau, amma ana garaje.
Wallahi an yi garaje.
Ana garaje.
Ni ma na goyi bayansa. Kuma akwai dan uwana Akwai dan uwana Muntari Ishaga ya kase, kwamishina na ayyuka, ai kwamishina na musamman, da kuma tsohon shugaban karamar hukumar birni, ya yi wannan hira a gidan wani talabishin, ya faɗi irin wannan, ba don baya son Tinubu ba, ba don baya ƙaunar APC ba, amma an yi garaje wajen janye tallafi.
Haka za a gaya masa sanata Barau.
Da ya kamata shugaba Tinubu ya shiga tukuna ya gani, ya ga zurfin ruwan kafin ba ranar rantsuwa, ran da ake rantsar da shi, bai shiga ya gani ba me ya faru, ya ce wannan abin ya tafi.
Kuma har yanzu an gama gyara.
Ko da ma zirarewa suke ta aljihun wasu, wadda kuɗin nan yanzu ai gwamnonin ƙasan nan su aka yi wa tofin akan abubuwa da haraje-haraje suke samun kuɗin shiga fiye da na da. To inda hakan nema da ya kamata a tsaya a kalli abin, kuma a ga ta ina ne za a shigo da wani abu mai sauƙi kafin a ce an janye gaba Mu ma anan ƙwarai da gaske.
Wasu suna ganin kamar rashin manufa. Rashin manufa ya kawo
Ba rashin manufa ba ne, gaggawa ce. Kamar yadda ya faɗa ɗin, an yi gaggawa.
An yi garaje.
Da ya kamata a je a yi studying abin tukuna, a yi kwamiti na wata 3 ko wata 6 ya kalli abin, sai kwamitin ya zo da gundarin rahoto.
Honorable, Lokaci ya riga ya, cikin minti 1.
Na'am.
A sabuwar gwamnati na mulki a jihar Kano.
Na'am.
Ya kuka fassara ko alƙiblar ta 'yan jam'iyya?
A ai wannan babu yi, ba komi wannan, ba abin da suka yi, karabu da su.
Har yanzu ba a ɗauki hanya ba.
Ba abin da suka ɗauka. To yanzu misali akwai abin da ya kai ciyarwa ne a Kano? Ka ji labarin ana ciyarwa?
Eh, an ware biliyan 6.
A to ka ji, to an ciyar? A ina ke ciyarwa ba?
Katsina an ware biliyan 10 don ciyar.
A to yanzu dai Kano ka je ka bincika inda ake bayarwa. Mu dai ba mu sani ba.
An ce an fara.
A'a, ni ba dan Kano ba ne.
Shi bai gani ba.
Ni ban gani ba. Kuma ai Kano ba a bada biliyan 2 an ce a sai kayan abinci a ba mutane ba? An bayar, an ba mu, an ba mutanen Kano. Siyasar Kano muna jiran 2027 ne, Allah ya kai mu. Idan bisa alkawarin da ake cewa za su shigo cikin tafiyar APC.
To honorable, an ce man lokaci ya riga ya yi, sai lokaci muna ko sai mun
Shikenan, alhamdulillah. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a nan zamu jadin zamun shirin namu na yau na Afirka Gari ya Waye, sai kuma gobe ku tara domin ganin wani sabon shirin. Duka a madadin wato shi bakon namu, kakakin jami'ar APC a jihar Kano, sannan kuma mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban majalisar dattawa, to Sanata Jibrin Maliya, sanata daga jihar Kano, sai kuma wanda ya jagoranci shirin a yau, wato ya Hayasan Iyatawa, sai kuma ni abokin aikin sa Yusuf Shehu Lukoro, sai kuma injinin da suka sada mu duka, a madadin hukumar gwamnati ta Kaftan TV Hausa ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.
Alhamdulillah.